Za mu yi program ɗin da za mu yi, wanda ya sa muka ce za mu tattauna yanzu abubuwan da sport a duniya ya ci gaba. Mu kullum a baya muke, saboda kawai buƙatar mu mu zo fili kawai a gudanar da wasa, kawai kowa ya yi abin da yake so a watsi. Kuma yanzu ya kai level ɗin dambenmu na Najeriya a Najeriya a yanzu ya kamata a ce dambenmu ya kai level ɗin da ya wuce haka, saboda muna da duk idan banda ƙwallon ƙafa ba wanda ya fi mu supporters. To amma rashin kullum muna watsi ba mu san kanmu ba, ya zama na cewa muka zama kara zube. Kawai in ƙarfi ya ƙare ko kuma kai da kanka mutum ba bai san darajar ka ba, shi da yake sana'a ƙungiya ba san darajar ka ba, kai ba san darajar sana'a ka ba, kawai aikin ka ka zo ka buga. Kuma wata rana kana da ƙarfi, wata rana baka da ƙarfi, jini kullum kullum ragewa yake. To amma idan a ce ka yi suna, ka shahara, to ya kamata a ce duk irin wannan tournament ɗin wasa ma kala gida ma na zaman za a ce ana gayyatar ka, saboda abin da kai za a zo a zauna da kai a tura duniya kowa ya gani, ya san kana da rai baka mutu ba. In kuma ka mutu ma za a ce a wani sarki wane ai ya rasu, eh, mu ba ma ganin wani cikin abin da ake yi. Kun ga irin na baya duk sun zo sun yi wani abubuwan wasan nan sun yi shi amma sun tafi a banza. Sai ga ya zama cewa babu tarihi, babu record, ka gama ma wani ma bai san abin da kai ba. To shi kuma a cikin harkar wasa wata rana idan Allah ya sa ka bari, baka san inda za ka tsinci arzikinka ba. Wurin an yi maka alfarma saboda wani kawai yana ganin ka a TV ne, ko kuma yana ganin ka cikin program ɗin da kake, ko kuma yana ganin hotunan ka, sai ce wai ba kai ba ne wane, sai ya maka alfarma ko a gwamnati ko a wani wuri, ko kuma ko Saudiya ka je, ka je Saudiya ka je, wani sai ga gawo kamar dan uwansa saboda yana ganin ka, yana ra'ayinka. To amma abin da yake faruwa na farko ba ma zama irin wannan, kuma ba mu yi kundi ba, rules or regulation. Duk wasa na duniya yana da kundi wanda in ka saba kaza ba kai daidai ba ga hukuncin da za a ma, in ka saba kaza ba kai daidai ba hukuncin da za a yi ma. Kuma yawanci shi ɗan kallo lokacin da kake zamani, lokacin da yake tare da kai, idan zamani ya kauce ga wani ya taso shi yake yi. To kaga kai ma a matsayin ka ya kamata ka ga cewa ni ɗin nan wata nake dan wannan san ni san inci na, in san daraja ta. Idan ƙarfi ya ƙare zan koma. In ina da gida, ina garin mu akwai yaro da ya taso, zan iya ce to ga yaro na a matsayin da na yi a Najeriya kowa ya sani, in na ce ga wani nan je ka wurin wani zai bai alfarma. Ba na mantawa, Garban Taka Lafiya ya gaya mana cewa lokacin tun da kujerar maka da aka biya masa, biya masa aka yi dalilin dambe ne. Yana kama yaro kawai na shiga da shi gidan dambe, shiga ake da shi gidan dambe, kawai shiga gidan dambe, shiga gidan dambe da shi. Da Allah ya sa ni yana ya zo ya zama mataimakin gwamna, shi da kansa ya ce a kirawo shi, ya biya masa Saudiya, ya bashi abinci. To kaga rayuwa ce ba san abin da ba. Kullum mu dinga tsantar kanmu idan muka yi riga muka yi suna, akwai ƴan wasa a duniya wanda suka shahara sun fi ƙarfin wulaƙanta, za su wulaƙanta ba. Kai da aka sani a duniya celebrity ba ka ce, duk wanda aka sani a duniya celebrity to ba abun wasa ba ne. Ka fi ƙarfin komai, ka fi ƙarfin wulakanci in ka san kanka, in dai baka wulaƙanta kanka ba. Ake zanen mu kara azumi saboda abin da za mu yi tunani bayan yanzu ku da kuke zamani kuke lokaci yanzu akwai yara sama da mutum 500 ko 600 wanda suke tasowa. To kaga in dai akwai mai tasowa, kai ba sai ka bar wurin.
Gaskiya ne.
To kaga gwara a ce an yi abin kirki da kai, ka ajiye kuɗin ɗinka lokacin da kake so. Wata rana wani ko ganin kai ka tsufa zai ce wancan wane ne, wane ya yi wannan abu. Shi yasa kuke ganin cewa ba ma mantawa Shagon Audu Tunga, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Na farko an yi competition a nan jihar Kano, ya ci mota a cikin mutum 82. Ko Allah ne ba shi, ya ɗauko shi, ya ɗauko shi, ya kawo. Da haka mu bai kamata mu manta da shi ba, tunda abin da ya sa ya zo cikin nasara cikin maza, ya zo ya ɗauki competition kuma ya kafa tarihi. Ko da Allah ne ya bashi, kaga ba za mu manta da shi ba. Ya kamata a ce sama da shekara 100 idan aka zo gidan tarihi na wasan damba a Najeriya a ce an ga hotonsa. Jikokin aka zuba hutu ɗaya, Alƙanin Bello ya ɗauko hutu, kaga tafi cikin arziki kenan, tunda ko buge shi aka yi siyasa wani abu. Aka zo aka cire mutum uku, aka bar Dogo Mai Takwasara, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Dogon Kyallu. To Still a final za a yi damba, kowane ɓangare mutum biyu ne, kuma final damba za a yi, saboda final zai jawo hankalin mutane don wasan da ya ƙara daraja. To Alƙanin Bello shi ya hutu, ba zai ƙara yin hutu ba. Ba za ka yi hutu ka sake yin hutu ba, akwai zalunci a ciki. Da haka Alƙanin Bello zai ɗauko, za a sa ga sunan Dogo Mai Takwasara. Sunan Dogo Mai Takwasara gashi, Dogo Mai Takwasara. Sannan ga sunan Dogon Kyallu, Dogon Kyallu gashi. Na farko za mu sa a cikin hula Alƙanin Bello ya zo ya yi zaɓe. Ba mu ba. Alƙanin Bello ya ɗauko Dogon Kyallu. Da haka Alƙanin Bello ya ɗauko Dogon Kyallu. Da haka Alƙanin Bello shi zai wasa gobe. Babu Shagon 'Yan Sanda ya tafi final direct. Amma idan Alƙanin Bello ya buge Dogon Kyallu, to akwai damba tsakanin Alƙanin Bello da Bagon Shagon 'Yan Sanda. Idan kuma Dogon Kyallu ya buge Alƙanin Bello, akwai damba tsakanin Dogon Kyallu da Mai Takwasara. Sannan za mu tafi semi final. Za mu tafi ranar Juma'a idan Allah ya kai mu, za a yi dambe ko tsakanin Mai Takwasara da Dogon Kyallu, sannan ko kuma tsakanin Alƙanin Bello da shi da Bagon Shagon 'Yan Sanda ranar Juma'a. Ranar Asabar wanda aka buge, ranar Asabar za mu yi neman na uku, ranar Asabar, ranar 5 ga wata kenan. Sannan in aka yi zai rage mana final kaɗai ne zai rage mana final kaɗai zai rage mana, shi kaɗai za a yi, don muna da wasu ɗan wasanni da za mu sa a ƙarshen nan a zuwa a yi final da kofi. Amma kowane ɓangare zai ba da mutum biyu wanda suka iya kirari. Shi wannan wanda ya je cikin kirari ba fa a cikin 'yan damban nan ba, kowane ɗan damban da yake yi ba wa cikin wanda suke competition, kuma wanda suke competition ne, amma banda zagi, banda ƙaryar kisa. Za mu aje masana wanda su zauna a ji kirarin ka, a buga maka, zo ka ɗauki sifika ka yi kirari. Idan ka zo na ɗaya, kana da ₦20,000 da kofi ka kashi ruwa a hanyar a cikin 'yan dambe. Kuma wannan ko a wannan coaches da ciyamomi, ku ne za ku je ku zaɓo wane ne. In ga dama daga nan ranar har ranar final a ta practical a tantance, ku kawo wanda zai ci ₦20,000 ɗin nan ko ruwa ya sha kafin. Saboda so muke mu ga duniya ta gargajiya ta mu gargajiya ne, mun ba da muhimmanci a kai. Sannan shekara mai bayan an tafi damban sarki, damban za mu tafi neman naɗin sa, za mu garkocin da zai dawo da takobi za ta tafi neman sarauta shekara ta kama, ko ya ɗauka ko kuma wani ya ɗauka. Ba zai a ce kullum kai ne ba, ƙarfi na raguwa. In ƙarfin kai na nan, kaga ka ƙara maimaitawa. In kuma wani ya karɓa sarauta shi kenan. Da haka yanzu Bamaski ba zai zauna da, don duniya kowa ya sani, zai zauna da Alƙanin Bello da Dogon Kyallu. Zai ɗan yi hira da su kaɗan. Bagon Shagon 'Yan Sanda da Mai Takwasara shi ma zai ɗan hira da su kaɗan. Sannan za su zauna biyu, ko kuma biyu su zauna nan, biyu su zauna nan, a hira da kowa, duniya kowa ya san cewa suna nan lafiya, suna ƙoshin lafiya, kuma duk mai masa addu'a ya musu. Alhamdulillah.